Yayin da Najeriya ke fama da matsalar ƙarancin abinci, matasa da masu sabbin masana'antu a ƙasar suna ƙoƙarin zamanantar da al'amuran aikin gona ta hanyar amfani da fasahohin zamani. A jihar Kaduna, Shamsuddin Jibril ya ƙirƙiro ƙaramin jirgi mara matuƙi da zai iya gano cututtukan shuka a gonaki. Alhassan Bala ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin ƙaramin wurin da suke aiki a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, Shamsuddin Jibril ɗan shekaru 24 da abokan aikinsa suna ƙera jiragen sama marasa matuƙi da aka yi musamman don gano cututtukan amfanin gona da kuma fesa maganin ƙwari. Wani bincike da aka yi akan harkokin gona na ƙasa a shekarar 2022 ya nuna cewa wasu manoman ƙasar sun yi asarar kashi 80 cikin 100 na amfanin gonarsu sanadin ƙwari da cututtukan amfanin gona. Jibril ya ce sabon kamfaninsa mai suna Vora Robotics yana taimakawa wajen ƙera ingantattun kayan aikin noma.
We use local
Muna amfani da kayan da ake da su a cikin gida don ƙera shi ta yadda za a sami sauƙin kashe kuɗi. Wannan shine jirgi mara matuƙi da muka ƙera. Babban abin da muka fi mai da hankali a kai shine noma. Akwai lokutan da za mu yi tunanin yadda za mu kawo musu mafita da kuma taimakawa manoma su gano cututtuka a gonakinsu.
Jibril ya ce jirgin mara matuƙi yana ɗaukar hotunan amfanin gona ya tura su zuwa wata manhaja da shi da abokan aikinsa suka ƙirƙira, wadda ke fidda sakamako cikin 'yan mintoci.
On that app, it will show you.
A wannan manhajar za ta nuna maka alamomi da kuma maganin da ya kamata ka yi amfani da shi a wannan gonar. Za ta nuna maka yadda maganin da ya kamata ka yi amfani da shi. Ta yiwu akwai nau'uka daban-daban na ciyawa ne ko na ƙwari.
A shekarar 2024 kaɗai, manoman citta sun yi asarar sama da dala miliyan 7 sanadiyyar cututtukan da suka shafi amfanin gonarsu. Wani ƙaramin manomi mai suna Lawal Ibrahim Ɗanbushiya ya ce rashin iya gano cututtukan amfanin gona da wuri na jefa manoma cikin babbar matsala.
Ba na'ura ba, ba za mu iya ganewa ba, domin mafi yawancin manomi abin da ya fi sani daga tana sai gwazarma. To amma akwai sauran wasu abubuwa da suke wa amfani illa, suke bin saiwoyin shi da sauransu, wanda ba kowane manomi zai iya gane wannan sirrin ba. Amma in aka yi amfani da irin waɗannan na'urorin, za su taimake mu 100% kuma harkokin noma za su bunƙasa a Najeriya.
Masana harkokin noma sun ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙoƙari wajen ƙarfafa amfani da fasaha a fannin noma. Ɗaya daga cikinsu, Ezekiel Bulus Doka, ya ce fasaha kamar ta na'urar gano cututtukan amfanin gona na iya kawo sauyi a ƙoƙarin da Najeriya ke yi na samar da wadataccen abinci.
There are so many innovations that would have transformed.
Akwai sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da yawa da za su iya kawo sauyi a harkar noma a Najeriya, amma ta yaya mahukuntan ƙasar za su rungume su? Ta yaya za su yi ƙoƙarin ciyar da su gaba? Ta yaya kuma suke fafutukar ganin sun bunƙasa su?
Jibril da abokan aikinsa na fatan za su samu taimako daga gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu domin faɗaɗa ƙirƙire-ƙirƙirensu don 'yan ƙasar baki ɗaya.